Insha Allah muna fata za mu kawo mai girma gwamna kuma al'ummar jihar Sokoto, musamman ɗalibai matasa. To muna kira gare su na cewa lallai su ƙara zage damce. Za mu taimaka musu in Allah so su yi karatu na gaskiya. Mu tabbatar da cewa lallai duk abin da daidai a koya musu gwargwado, malamai sun tsaya sun koyar, su kuma su dage don su bauta makaratu su gane shi. Duk wani ragganci da lalaci da aka iya samu ga ɗalibai, shi za mu yaƙi da shi da mahan malamai.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. A ranar Larabar da ta gabata ne gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto ya rantsar da sabbin kwamishinoni da kuma masu bashi shawara, haɗi da manya-manyan sakatarori a fadar gwamnatin jihar Sokoto. Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, wanda shine sabon kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha da ke jihar Sokoto, ya bayyana irin shirarwan da yake ƙoƙarin fitowa da su ta yadda jihar Sokoto da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya za su ci gaba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi karim ba'ad. Na farko dai ina son in yi amfani da wannan dama domin godiya ga Allah ma'abuci ɗaukaka, wanda cikin iko ne da rahama ta ya kawo mu, ya kawo rayukan wannan lokaci, kuma ya ƙaddara mana wannan nauyin da an ka aza muna cikin waɗannan kwanuka. Bayan haka, ina son in amfani da wannan dama domin godiya ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, da kuma jagoran wannan tahiya tamu a jihar Sokoto, Distinguished Senator Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, da sauran mashawartansu wanda sun kai tunani tare da ganin cewa ina da tunani da ƙila wani ƙwazo wanda suka ganin cewa akwai rawar da zan taka cikin miliyoyin mutanen wannan jiha, an ga ina ɗaya daga cikin wanda daidai a zaɓo domin aza mai wannan nauyin. So wannan mutuntawa ce kuma da zato na alhairi. Saboda haka babu abin da zan yi face godiya gare su akan wannan, tare da addu'a na cewa Allah ya saka musu da mafificin alheri, Allah ya ƙara samu rayukansu da iyali da zuri'a da kuma wannan gwamnatin albarka. Sannan abin da suke zato na alheri cewa akwai rawar da za ni iya takawa a cikin wannan gwamnati, to ina fata Allah ya tabbatar da wannan tare da su da mutane daban-daban waɗanda suna fata ta alheri, suna ganin akwai rawar da zan iya taka. To abin da nika fata cewa wannan zaton na alheri da mutane suke tare da su shugabanninmu, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Kuma wannan nauyin da wahalhalu da haɗura da a ciki, ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauƙaƙa mana su, kuma Allah ya ba mu ikon ɗauke wannan nauyin. Ina so in amfani da wannan dama kuma domin godiya ga sauran shugabanni da ɗimbin 'yan uwa da masoya da magoya baya, waɗanda dai duk faɗi tashin da aka yi a shiga nan a hita nan wajen gwagwarmayoyi daban-daban. So tare da su aka yi ko zahirce ko baɗinance. So ina amfani da wannan dama domin godiya gare su gaba ɗaya, na ce Allah ya saka musu da alheri, kuma wannan ɗawainiyar da aka ta yi da gurin cewa akwai wata rawa da za a taka domin ciyar da wannan al'umma tamu gaba, ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka ciki, kuma ya sa ya zan sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Saboda haka ina son in yi godiya ga dukkan 'yan uwa da masoya da abokai da magoya baya, waɗanda shekara da shekaru kawai nace ana gwagwarmayoyi daban-daban, kuma zaton da suka yi na alheri da ganin cewa akwai manufa ta ƙwarai shi yasa sun ka dage da ci gaba da ba da goyon baya. So ina godiya gare su, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana jagora tare da tabbatar da wannan zaton nasu na alheri a ci gaba da biyan mu zuwa ƙoƙarin ganin cewa mun kama mu mai girma gwamna domin samun tabbatar manuhohi na alheri game da jihar Sokoto. To dama ilimi da ci gaban tattalin arziki suna daga cikin waɗannan ƙudurora guda tara na mai girma gwamnan jihar Sokoto game da ci gaban wannan jiha tamu a ƙarƙashin wannan mulkin nashi. Saboda haka ɗauko ni a sa ni wannan ma'aikatar Da take ta zanka wata gada na samar da ci gaba na ilimi da tattalin arziki. Yanzu ci gaba na ilimi da tattalin arziki na zamani bai yiwuwa sai da kimiyya da fasaha, innovative technology. Saboda haka ɗauko ni a ce in kula da wannan ma'aikata, to bayan kasancewa ta nauyi babba, kuma ina ganin cewa lallai akwai rawar da za mu taka domin taimaka mai girma gwamna ga cika ƙuduri ne na ciyar da wannan jiha gaba ko ga tsari na ƙasa. To abin da yanzu policy yake shi na a ba da ƙarfi ga ilimin kimiyya da fasaha. Kashi 60% abin da aka cewa wajen ɗaliban da za a koyar ko a makarantun nan sakandare ko na jami'o'i da gaba da sakandare, to ana cewa kashi 60 na ɓangaren kimiyya da fasaha, sauran kashi 40 ya zama wasu ɓangarora. Saboda me? An riga an gane cewa duk wani ci gaba da aka tunani na zamani bai yiwuwa sai an samu ilimin kimiyya da fasaha. Ci gaba na tattalin arziki, kamfuna da kaka gani da ƙere-ƙere duk ba su yiwuwa sai da ilimin kimiyya da fasaha. Kuma ci gaban tattalin arziki kenan kaga bai yiwuwa sai da shi. Tunda duk inda ƙasashen da aka cewa sun ci gaba a duniya, masu ƙarancin tattalin arziki, masu faɗa a ji, to gwargwadon ci gaban da ƙasa ta samu ga kimiyya da fasaha, gwargwadon ci gabanta da ƙarhinta da 'yancinta. To ashe kaga ko insha Allahu muna fata za mu kawo mai girma gwamna kuma al'ummar jihar Sokoto, musamman ɗalibai matasa. To muna kira gare su na cewa lallai su ƙara zage damce. Za mu taimaka musu in Allah so su yi karatu na gaskiya. Mu tabbatar da cewa lallai duk abin da daidai a koya musu gwargwado malamai sun tsaya sun koyar, su kuma su dage don su bauta ma karatu su gane shi. Duk wani ragganci da lalaci da aka iya samu ga ɗalibai shi za mu yaƙi da shi da mahan malamai. Don matsayin mun ka tashi mun ka cire kasala ga jikinmu, malamai dai sun ka karantas, sun ka covering syllabus da kyau. Ɗalibai su kuma an kai motivating ɗinsu, kuma an ka ƙarfafa musu gwiwa, kuma su kuma ɗalibai sun ka dage da karatun nan da daddaka karatun nan da ƙoƙarin ƙirƙire-ƙirƙire yana cikin abin da za mu ba muhimmanci insha Allah ta'ala. Ya zan a ƙarfafa yara matasa ga ƙirƙire-ƙirƙire na fasahohi wanda yake in gwamnati ta shigo ciki ta taimaka musu, to sai yanzu za ka yi mamaki 'yan shekaru kaɗan abubuwan da za su yi ta hitowa a cikin wannan jiha tamu. To gaskiya akwai ƙuduri sosai na ganin cewa wannan ɓangare da ma'aikatan da ilimin kimiyya da fasaha a jihar Sokoto insha Allah zai samu canji da ci gaba.
To Farfesa, wani saƙo kake da shi ga jama'a na ƙara addu'o'i da kuma neman goyon bayan su, ganin cewa da yanzu nauyi ne wanda Allah ya ƙaddara an ka ɗaura, kuma dole sai da goyon bayan al'umma?
A gaskiya wannan kawai da kace lallai babu shakka wani nauyi na babba wanda kuma baya ɗauke shi wallahi sai da addu'a da taimakon Ubangiji. Sai kuma taimakon Ubangiji sirrin samu na shi ta hanyar addu'a da kuma kyautata niyya da ayyuka masu kyau. So kaga kenan 'yan uwa da masoya da abokan arziki suna da rawa mai girma da za su taka ta hanyar ci gaba da taimakawa da addu'o'i dare da rana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya kare mu daga tuɓa-tuɓai da aikata abubuwa waɗanda ba masu kyau ba. Sannan ya taimake mu kuma ƙudurorin da za mu taho da su na wannan gwamnati domin ciyar da wannan sashe na ilimi da kuma jihar Sokoto baki ɗaya gaba ya tabbata. Saboda haka ina fatan 'yan uwa a ci gaba da addu'o'i na alheri, sannan kuma a yi hankuri. Saboda ka sani musamman harkar siyasa, to za a ga musamman an ce an yi wani matsayi na siyasa, to ka shiga uku. Saboda in ma da ƙila ana ma uzuri ko kuma in ka ɗan yi ƙoƙarin ka a gode, to yanzu wani yana ganin gaskiya ma ta mai yawa. Yana ganin abin da addade ka yi mai, abin da zuciya ta nasarta mai shi ya son ka yi mai, wanda kuma har ya yi ƙarfin ka kuma ga jama'a da yawa. So Allah ɗaya ka agazon mu da su. Don akwai jama'a masu ɗimbin yawa kuma da gurace-gurace da buƙatu waɗanda Allah ɗaya ka biyan su, ba wani mahaluki ba. So abin da fata ta dai su taimaka mana da addu'o'i kuma su yi hankuri gwargwadon abin da addadin ba su na gudunmawa da ɓangarora daban-daban na buƙatu da al'amuran jama'a za mu ci gaba da yi. Saboda haka amma lallai sai an yi hankuri. Saboda wani gani ya kai kawai an ce alama ta daɗe ga mai jin yunwa. So dole sai an yi hankuri abubuwan nan.
Muna fata 'yan uwa da masoya da abokan arziki da magoya baya za a ci gaba da yi mana uzuri da addu'a, sannan kuma da hankuri tare da bibi abubuwa dai su gane cewa abubuwa ba yau da zuciyarka ta nasarta ma haka ɗin za su kasance ba. Wani biyu da kaka tunani ko zuciya ta nasarta ma ko ka tsara daban, abin da aikace zai gudana daban. Amma dai in ga hankuri, to insha Allah mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa an ci gaba da hankuri da jama'a, kuma da ganin cewa gwargwadon hali abin da aka yi na taimakon su an yi.
Sabon kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Sokoto kenan, Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, wanda ya bayyana irin ci gaban da yake ƙoƙarin ganin ya kawo musamman a wannan tafiyar ta Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA a lokacin zantawarsa da tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwa Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki domin ganin shirin ya zo muku, da kuma Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha na jihar Sokoto. Domin neman ƙarin bayani ko kuma bayar da shawarwari ko kuma neman a tallata muku hajojinku, sai ku kasance da mu a nambar waya kamar haka: 07068463899. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.